Wagga ce tasqudu wadda za ta faɗi ga ƙasa, ta fanfarike daga ota ta faɗo. Fallahu ta'ala ya'lamuha, Allah ya san da. Ya santa, ya san sadda za ta faɗi, ya yi mata izini ta faɗi, sannan ta faɗi. ولهذا جاءت ما النافية ومن الزائدة. Saboda hakan gane ma wadda take nafiya sai ta zo. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Wannan ma nafiya ce. Wata ganye ba ta faɗuwa face Allah ya san da. Sannan kuma da min za'ida, wa ma tasqutu min waraqatin. Wannan min ta ƙari ce. Me an ma'ana ta ƙari ce? Ba wai ana nuhin ta ƙari ce don ba ta da wata ma'ana ba. A'a, ta ƙari ce ga larabci wajen arabiyya. Cire ta bai ɓata larabcin ayat. Da za a cire ta, sai a ce wa ma tasqudu waraqatun, wa ma tasqudu waraqatun, maimakon min waraqatin. Kaga larabcin bai ɓaci ba, kuma ma'anar ba ta lalace ba, amma da ƙarin wannan min ɗin wata ma'ana ta ƙaru. Shi yasa malam ya ce saboda haka ne ma annafiya ta shigo da min kuma wadda take za'ida, li yakuna zalika nassan fil umumi, don ya zama nassi ga gamewa. Dama ƙa'ida ce ta malaman arabiya cewa annakiratu fi siyaqin nafayi ta'ummu. Idan nakira ta zo cikin siyaƙa ta abin nan ta nafayi, ta korewa, kaga ma za'in ta korewa ce. To duk nakira da ta taho cikin siyaqun nafayi ko siyaqul istifhami ko makamantan shi, sai a ce to ta'ummu, tana nuna umumi, ko da ba a ƙara wa gamin ɗin ba. Wa ma tasqudu waraqatun, to ya isa ta nuna umumi ko da ba da ƙarin min ba, ko da ba a ce min waraqatin ba. Wa ma tasqudu waraqa tana nuna umumi saboda nakira ta fi siyaqin nafayi. Wal waraqa allati tukhlaqu ya'lamuha min babi aula. Ashe in an ce babu ganyen da zai faɗi face Allah ya sani, to mi za ka cewa game da halittar ganyen? Ashe ko za a halicci wani ganye wanda Allah bai sani ba? In dai har da faɗuwa ganye bai yi sai Allah ya sani, to me za ka ce game da halittar shi? Ashe kenan Allah na sane da kowane irin ganye, ya san sadda ya halicce shi, sai da ya ga dama ya yi shi, har da faɗuwa yana bai faɗuwa sai Allah ya sani. Kun san ko dashe za ka yi, ka ya fi sauƙi ka san abin da ka dasa na itatuwa bisa ga ka san ganye nawa ya faɗi daga itatuwan. Kaga ba ka iya ganewa, amma kana iya gane icce nawa ka dasa don kai ke dasawa. To in dai har ganye bai faɗuwa sai Allah ya sani, to ya za a yi a samu wata icce wadda Allah bai sani ba, ko wani ganye na wani icce wanda Allah bai sani ba? Sadda ya yi shi ya sani, shi ya halicci ganyen, shi ya halicci iccen. Ashe kenan duk inda wani icce yake a duniya Allah ya san da shi. Duk inda wani ganyen icce yake a duniya, babban icce ko ƙaramin icce, Allah ya san da wannan ganyen duk inda yake, ko a cikin tudu, ko a cikin fadama, ko a ina, ko a gida, ko a daji. Ka dubi yawan itacen duniya gani. Amma Allah ya san ɗaiɗaikun ganyen da aka gare su. Kuma duk sadda wani ganye zai faɗuwa, to Allah ya san sadda zai faɗi. Allah ya san faɗuwar shi, kuma sai Allah mai izini ya faɗi. Ba wai sai ya faɗi Allah ka sani ba. Kamin ya faɗi Allah ya san zai faɗi ɗin. Don Allah ya san abin da ya kasance da abin da zai kasance. Ba sai ya faɗi sannan Allah ya san ya faɗi ba. Kaga wannan yana nuna ilimin Allah dai ba ƙaramin abu ba ne ba. Lalle Allah ya sifantu da ilimi wadda babu wani wanda ya sifantu da ilimi kamar yadda Allah ya sifantu da sifa ta ilimi.
To shine sai malam ya ce, wato, wal waraqatu allati tukhlaqu ya'lamuha min babi aula. In dai ganyen da ke faɗuwa Allah ya santa, to ashe ko wadda Allah ka halitta Allah ya santa min babi aula. Ya san wadda za ta faɗi, bale wadda zai halitta, sadda zai halitta ta. Kenan wannan yana nuna umumi ga gamewa ilimin Allah. Ya san itatuwan duniya baki ɗai, ya san sadda ya halicce su da ganyen da aka gare su, hatta da ganyen da zai faɗuwa Allah ya san shi, ya san sadda zai faɗi. Li'anna alima ma yasqudu alimun bima yakhluqu azza wa jalla. Saboda duk wanda ya san abin da ke faɗuwa ko, lalle ko ya san abin da ya halitta. In dai ya san ganyen da zai faɗi ƙwara ƙwara ɗaya ɗaya wanda zai faɗi, to ashe ko Allah ya san ganyen da ya halitta baki ɗaya da itatuwan da komi da komi nasu. Unzur ila sa'ati ilmin Allah ta'ala, kai ka dubi faɗin ilimin Allah, ka tsaya ka aje hankalinka, ka lura da faɗin da aga ilimin Allah. Ilimin Allah mai faɗi ne, wanda ya gewaye komi, wa ahata bi kulli shay'in ilma, komi ilimin Allah ya zagaye. Kullu shay'in yakunu fa huwa alimun bihi. Duk abin da ke kasancewa, ba wai wanda ya kasance ɗaya ba, duk abin da zai kasance to Allah yana sane da shi tun kamin ya kasance din. Kullu shay'in yakunu fa huwa alimun bihi. Duk abin da yake kasancewa to Allah masani na ga wannan abin. Hatta allazi lam yahsul wa sayahsul, hadda abin da bai faru din ba da sannu zai faru, duk Allah ya sani kamin shi faru. Fa huwa ta'ala alimun bihi, Allah masani na ga wannan abin. Saboda haka babu wani ganye guda da zai faɗi daga wani icce cikin itatuwan duniya face Allah ya sani kamin ya faɗi. Qala wala habbatin fi zulumatil ardi wala ratabin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Haka kuma Allah ya ce wala habbatin, haka kuma babu wata ƙwara, kamar yadda babu wani ganye daga cikin ganyen itacen da ke duniya baki ɗaya wanda zai faɗi face Allah ya sani, to haka babu wata ƙwara wadda ita ma take fi zulmatil ardi, a cikin duffan ƙasa, duk inda ƙwayoyi na itatuwa, ƙwayoyi na shibkoki, ƙwayoyi na hakukuwa, habbatin sagiratin, ƙwaya ƴar ƙarama, kamar a ce irin ƙwarar burburwa, ko wadda ba ta kai ta girma ba. La yudrikuha ɗarfu, wadda ganin mutum bai iya riskuwarta saboda ƙarimcinta, ba ka ma iya ganinta da idonka. Ƙila sai ka sa gilas ɗin da ke ƙara mata girma kamin ka hidda ƙwarar ɗaya. Fi zulmatil ardi, a cikin duffan ƙasa, ya'lamuha azza wa jalla, Allah ya san ta. Kai in an ce idonka ne na halitta, ba ka iya ganin ta saboda ƙarancinta. Amma Allah Maɗaukaki yana nan sane da ita, ya san ta, ya san inda take, ya san sadda ya yi abishi, ya san sadda za ta halaka, ya san duk yadda zai juya na al'amarinta, Allah ya sani. Fi zulumatil ardi, a cikin duffan ƙasa. Zulumat jam'u zulma, zulumatu jam'i ne na zulma, zulma shine mufradin shi. Mala ya ce wal nafarid anna habbatan sagiratan gha'isatan fi qa'il bahri fi lailatin muzlimatin matira, faz-zulumat awwalan tinul bahri, thaniyan ma'ul bahri, thalithan al-mataru, rabi'an as-sahab, khamisan al-layl.
Fa hadhihi khamsu zulumatin min zulumatil ard, wa ma'a dhalika hadhihi al-habba ya'lamuha Allah subhanahu wa ta'ala wa yubsiruha azza wa jalla. Mala ya ce muqaddara, wal nafarin muqaddara, anna habbatan sagiratan, ya ƙwara ya ƙarama, ga'isatan, wato wadda take mai nuta, ta nuce, fi ƙa'il bahari, can ƙasan gulbi, can ƙasan gulbi, fi lailatin muslima, kuma a cikin dare, dare mai duhu wadda ba farin wata, matira, kuma dare mai ruwan sama. Kaga akwai dai duhwai ko? Fa zulumat, dufai, ga dufai nan guda biyar. Awwalan tinul bahari, farkon duhu, ƙwayar ta noce can cikin zurhin gulbi, ta shiga cikin laka. Kaga akwai duhun lakar gulbi. Saniyan ma'ul bahari, duhu na biyu, duhun ruwan gulbin, duhun ruwan gulbin. Salisan almataru, na uku kuma wannan ruwan sama da aka yi don cikin daren ruwa ce. Kaga ga duhun hadari. Rabi'an as-sahabu, duhu na huɗu, duhun girgije, hadari. Khamisan al-lail, na biyar shine daren, duhun daren. Kaga dufai bisa dufai. Hazihi khamsu zulumatin, wannan sun zan da abin nan dufai guda biyar, duhu biyar, min zulumatil ardi, duka suna cikin dufan ƙasa. Wa ma'a zalika hadhihi al-habba ya'lamuha Allah, amma duk da haka wanga ƙwarar wadda ta noce can cikin ruwa har ta kai ta shige cikin lakar gulbi, ya'lamuha Allah, Allah yana sane da ita, azza wa jalla. Ka ashe ilimin Allah ba ƙaramin abu na ba. Wa ahada bi kulli shay'in ilma, Allah ya gewaye ilimi ga komi, ba abin da Allah bai sani ba. Zulumatun jam'u zulma. To shine malam ya ce wato wala ratabin wala yabisun. Shi ma wannan wani tafsili ne, saboda in an ka ce raɗabin da yabisun ya game komi da komi, saboda duk abubuwan da ke duniya in ba ɗanye ba busasshe. An gane ko? Wala raɗabin, ba ɗanye ba, wala yabisun, ba busasshe ba. Haza amun, wannan shi ma abu ne gamamme. Fama min shay'in illa wa huwa imma raɗabun wa imma yabis. Dan babu wani abu da a duniya in ba ɗanye ba dai busasshe. Komi na daga ɗanye sai busasshe. Kaga wannan gamamme ne, gamewa ce. Kina Allah ya san komi. Illa fi kitabin, face yana cikin littafi, wato wanda yake mubinin, mai bayani ko kuma bayyananne. Kitabun bi ma'ana maktub, ma'ana kitab maktub shine ma'ana kitab rubutawa, maktub abin rubutawa, abin da a cikin littafi wanda an ka rubuta nan shine ake ce ma kitab. Kaga maktub kenan, abin da an ka rubuta ga littafin. To duk abin da ka sani ɗanye ne ko busasshe yana nan cikin wato Lauhul Mahfuz kenan, yana nan ga Lauhul Mahfuz, kitabin mubin. Ai ma'ana muzhirun bayyinun, wato muzhirun bayyin, bayyananne, mai bayyanarwa ko kuma bayyananne. Li'anna abana, saboda kalma abana tusta'malu muta'addiyan wa laziman, ana amfani da ita muta'addiyan, mai ta'addiya kenan. Ma'ana ana cewa abana bi ma'ana azhara, ya bayyanar da abu. Abana shay'a bi ma'ana azharahu, kaga yayi ta'addiya zuwa ga neman maf'ulun bihi, bai tsaya daga sai fa'ilin shi ba. Kaga akwai abana wanda yake muta'addi, Ba lazimi ba, tusta'malu muta'addiyan wa laziman. Kuma ana amfani da wannan kalmar ta abana tana lazimi, ba ta neman maf'ulun bihi. Abana alfajaru, kaga sai ka ce alfijir ya bayyana, kaga ba wani abu ya bayyanar ba, kaga nan ba ta buƙatar maf'ulun bihi. An gane ko? Amma in ka ce abana alhaqqa, ya bayyanar da gaskiya, kaga nan tana ta'addiya, tana neman maf'ulun bihi. Alhaqa, abana alhaqa, ya bayyanar da gaskiya. Abana alfajaru, alfijir ya bayyana da kai ne, kaga nan ya zama lazim kenan. Don haka ana amfani da shi lazim, ana amfani da shi muta'addi. Fa yuqalu, mala ya ce ana cewa abana alfajru, alfijir ya bayyana, kaga lazim kenan. Bi ma'ana zahara alfajar, bi ma'ana alfijir ya bayyana. Wa yuqalu, ana cewa abana alhaqqa, ya bayyanar da gaskiya. Kaga alfa'ilu damirun mustatirun taqdiruhu huwa, alhaqqa sai zama maf'ulun bi. Abana alhaqqa bi ma'ana azharahu, kaga nan kuma ya zama muta'addi. Wal muradu bil kitabi huna Allahul mahfuz, amma abin da aka nufi da littafi nan shine Lawhul mahfuz. Wala radabin wala yabisun illa fi kitabin mubin, yana cikin littafi wanda yake bayyananne, Lawhul mahfuz. Kullu hadhihi al-ashya'a ma'lumatun 'inda Allah subhanahu wa ta'ala wa maktubatun indahu fi Lawhil mahfuz. لأن الله تعالى لما خلق القلم قال له اكتب، قال القلم ماذا أكتب؟ قال اكتب ما هو كائن إلى يوم القيامة. Wato waɗannan abubuwa duka sanannu ne. Kullu hadhihi al-ashya, duk abubuwan ga da muka yi bayani, ya alam ma fil barri wa ma fil bahri, abin da a cikin ruwa da abin da a cikin sarari. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, duk inda ganye yake Allah na sane da shi, ba ta faɗuwa face Allah ya sani. Wala habbatin fi zulumatil ardi, babu wata ƙwara duk inda ta kasancewa cikin dufan ƙasa, ko da ta nuta cikin gulbi ta samu dufai guda biyar, Allah dai na sane da ita. Ba ɗanye ba, ba busasshe ba, duk inda wani abu ɗanye yake a duniya ko busasshe a duniya, Allah yana sane da shi. Duk waɗannan abubuwan, mala ya ce duk suna nan ga Lauhul Mahfuz. Kullu hadhihi al-ashya ma'lumatu inda Allah, duk waɗanga abubuwa sanannu ne a wurin Allah subhanahu wataala. Wa maktubatun indahu fil lawhi, kuma suna rubuce a Lauhul Mahfuz. Dama matakai kadara kenan ko maratibul qadari. Na farko al ilmu, Allah ya san abu, shi an na farko, komi Allah ya sani. Mataki na biyu alkitaba, abin da duk Allah ya sani kuma ya sa an rubuta shi ga Lauhul Mahfuz. Na uku shine almashi'a, ganin dama kasancewar abin, Allah ya nuhe shi. Na huɗu shine wato al-ijadu aw al-khal, samar da abin ko halitta shi. Waɗannan guda huɗu su ne ainihin matakai na ƙaddara. To duka waɗanga abubuwa Allah yana sane da su, kuma Allah ya san an rubuta su, kuma an rubuta su, rubuce suke ga Lauhul Mahfuz. Allah ya san su kuma suna rubuce a Lauhul Mahfuz. Kullu hadhihi al-ashya ma'lumatun inda Allah subhanahu wa ta'ala wa maktubatun indahu fil lawhil mahfuz. لأن الله تعالى لما خلق القلم، lokacin da Allah ya halicci alƙalami, qala lahu uktub, sai ce ma alƙalamin rubuta. Qala alqalamu madha aktubu? Alƙalami ya ce me zan rubuta? Qala uktub ma huwa ka'inun ila yawmil qiyama. Allah ce rubuta duk abin da zai kasance har ranar alkiyama, komi da komi rubuta. Don haka alƙalami ya rubuta komi da komi. Fakataba bi tilka lahaza, a wannan lahaza, wannan lokacin ƙarami, ɗan gajeren lokacin nan, sai Allah ya rubuta, wannan alƙalami ya rubuta ma huwa ka'inun ila yawmil qiyama, duk abin da zai kasance har alkiyama ta tsaya. Cikin wannan lokacin gajere alƙalami ya rubuta. Summa ja'ala subhanahu fi aidil mala'ika. To bayan Allah ya sa wannan alƙalamin ya rubuta komi da komi a Lauhul Mahfuz, sannan Allah ya kawo littafai.
Ya basuwa ga hannayen mala'iku. Allah ya kawo littafai ya basuwa ga hannun mala'iku. Taktubu ma ya'maluhul insan, don tarin mala'iku su rinka rubuta abin da mutum ke aikatawa. Wa inna alaikum lahafizin, kiraman katibin, ya'lamuna ma taf'alun. Wa ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kaga an ba mala'iku su ma littafai bayan waccan rubutawa da alƙalami ga Lauhul Mahfuz, komai ya rubuta har alkiyama ta tsaya, komai na rubuce. To kuma sai an ka ba mala'iku littafai waɗanda za su kasance tare da kai duk inda ka shiga, su rubuta duk abin da ka yi, su rubuta, suna nan suna ɗauka. Taktubu ma ya'maluhu al-insan, tana nan tana rubuta, mala'iku suna suna rubuta abin da mutum ke yi, komai yayi, magana da aiki duka. Ya'lamuna ma taf'alun, sun san duk abin da kuke aikata, ba abin da zai ɓoyo gare su. An sa su su tsare ku, su shiga duk inda kuka shiga, duk abin da kuka yi su rubuta, magana ce ko aiki. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk wata magana da zai labzanta, face mala'iki yana nan yana ɗauka wannan magana, yana halarce. Kaga dai Allah ya ɗauki kowane irin mataki game da mutum. Mutum ne annan yana hauka, yana ta shirge da bagide, amma Allah ya ɗaukan mai kowane irin mataki. Duk abin da zai kasance, Allah ya sa an rubuta ga Lauhul Mahfuz. Sannan Allah ya kawo littafai ya ba mala'iku waɗanda suke biyakku suna rubuta ayyukanku dare da rana, maganganunku da ayyukanku. Li'anna allazi fil lawhil mahfuzi qad kutiba fihi ma kana yuridu al-insanu an yaf'ala. Saboda abin da a can ga Lauhul Mahfuz, to mi a bambancin abin da a can ga Lauhul Mahfuz da wanga da an ka ba mala'iku yanzu su bi ka suna rubutawa? Abin da a can ga Lauhul Mahfuz an rubuta ne duk abin da mutum yake da nuhin aikatawa. Shi ba sai ya aikata aka rubutawa. Dama duk abin da kake da nuhin aikata shi, Allah ya sa abin da kake nuhin aikata. In yanzu kai yi nuhin, in gobe kai yi nuhin, to dama wannan nuhin naka yana can ga Lauhul Mahfuz. Za ka nuhi aikata kaza, ka aikata abin. To amma ba a rubuta maka sai ka aikata, su ko mala'ikun suna nan biye da kai. In ka aikata su rubuta ga littafan da aga hannayensu. Amma abin da kake da nuhin aikatawa, da duk sanda kai nuhin aikata shi, shi Allah ya sa an rubuta ga Lauhul Mahfuz. Tun ba ka yi nuhin ba, nuhin naka da aikin naka duk yana can ga Lauhul Mahfuz. Sannan mala'iku suna jiran da kai, su kuma sai su rubuta. Li'anna allazi fil lawhi al-mahfuz, abin da aka Lauhul Mahfuz, qad kutiba fihi, an rubuta a cikin shi, ma kana yuridu al-insanu an yaf'al, duk abin da mutum yake nuhin aikatawa. Wal kitabatu allati taktubuha al mala'ika, to rubutun da mala'iku kai, hiya allati yujza alaiha al insan, da ita aka wa mutum sakamako, ba da waccan da aka Lauhul Mahfuz din ba. Waccan da aka Lauhul Mahfuz ba makawa sai abin ya gudana, an rubuta shi tun azal, tun da Allah ya halicci alƙalami an rubuta. To amma wanda za a yi maka hisabi da ita, wagga da aga hannun mala'iku suna rubuta, waɗannan littafan na mala'iku da su za a yi maka hisabi. Ga abin da an ka rubuta maka. Wa kullu insanin alzamnahu da'irahu fi unuqihi wa nukhrij lahu yawm al-qiyamati kitaban yalqahu mansura, iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. A ɗauko maka littafi wannan da mala'iku suka rubuta ne, shine za a kawo maka a ce karanta. Kai da ka karanta da kanka, duk shegantakar da kai sai ka karanta, abin ƙwarai da wanda ba ƙwarai ba. Kaga wanga da aga hannun mala'ikun shine za a yi ma hisabi da shi. Wal kitabatu allati taktubuha al mala'ika, Rubutun nan da mala'iku za su rubuta, hiya allati yujza alaiha al-insan, ita aka yi mutum sakamako da ita, ita aka yi mutum hisabi da ita, da ita aka yi mutum sakamako. Wali hadha yaqulu Allahu azza wa jal, don haka Allah yake cewa wala nabluwannakum hatta na'lama al-mujahidin minkum was-sabirin. Ai Allah ya san waɗanda za su yi jihadin, Allah ya san masu haƙuri, Allah ya san waɗanda ba za su yi ba, saboda dama komai na cire hoto ga Lauhul Mahfuz ko. To amma Allah ce wala nabluwannakum, za mu jarraba ku, sai mun jarraba ku, hatta na'lama almujahidin, har musamman masu yin jihadi, minkum, daga cikin ku, sabirina, da masu yin haƙuri. Sai mun sani sani na bayyanarwa wanda da shi za a yi hukunci, za a yi sakamako da shi, wato waɗanda adda hankuri cikin ku da waɗanda ba masu hankurin ba. Amma ilmuhu bi anna abdahu fulanan sayasbiru aw la yasbiru fa hadha sabiqun min qablu. Amma ilmin Allah cewa wani zai zama mai haƙuri ko wani ba zai yi haƙuri ba, wannan abu ne wanda yake ya riga ya gabata, yana can ga Lauhul Mahfuz, shi yana can an rubuta. Lakin la yatarattabu alaihi thawabu wal iqab, amma kuma lada ba ta biyowa bayan shi, kuma uquba ba ta biyowa bayan shi. Wannan dai abin da mala'iku za su rubuta shine za a yi hisabi da shi, da shi ne za a biya ka lada in ka yi na ƙwarai, da shi ne kuma za a yi maka uquba idan ka saba. Amma magana Allah ya san za ka yi haƙuri, za ka yi jihadi, za ka yi kaza, za ka yi kaza, wannan dama yana nan rubuci ga Lauhul Mahfuz, amma ba da shi aka yi maka hukunci ba. Al'ayatu salisa, mu tsaya nan go to.